Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai case ɗin yara su guda biyar da ba sa gani da idon su, ba abin yankan nan na irin namu idon da muke ta ƙoƙarin mu ga cewa mun taimaka musu. So za ku ji mu shiru kwana 2, yau 17 ko 18? Yau 18, yau 18 ga watan Fabrairu da shekara ta 2021. Yau muka ga last doctor da zai yanke hukuncin ko za a yi musu aiki ko ba za a yi musu aiki ba. To abin baƙin ciki, abin takaici shine bayan gwaje-gwaje da test-test da muka dinga yi, muka shafe wata da watanni muna yi, tun daga Katsina suke zuwa garin Kano su zo a yi test ɗin nan, a maida su, a zo a yi test, a ga wancan likitan, a ga likitoci kala-kala daga Aminu Kano, ba likita da ba su gani ba. Likitan ido, ƙwaƙwalwa, zuciya, jini, menene, hanci, ENT, duka dai mun ga likitocin nan test. Duk inda muka je muka ga likita sai sun tura mu test. To wannan test ɗin wani lokaci a bamu sati 1, wani lokaci a bamu sati 2, wani lokaci a bamu wata 1. A haka a hakan dai muka yi duk abin da aka umarce mu aka ce mu yi a asibitin Aminu Kano muka yi. Amma abin baƙin ciki, abin takaici shine yau dai likita final doctor ya gansu kuma ya tabbatar mana cewa ko an yi aikin nan an tsaga musu ƙwayar idon nan, ba abin da za su iya gani, domin Ubangiji Allah bai halicci ainihin ƙwayan da zai sa mutum ko da yana da ƙwayar idon nan ya dinga gani ba. Ba wai idon ba kawai ba, akwai abu da yake sawa kuma ka gani banda shi ainihin ƙwayar ido. Za ka ga mutum idonsa a buɗe, in kamar in ka sa mai hannu haka zai ɗan ƙifta, amma kuma sai ka ga baya gani. To irin wannan abubuwan, to suka ce to ba shi da amfani, ko da an yanke an buɗe idon ba gani za su yi da shi ba. To sai likitocin suka ba mu haƙuri kuma suka nuna cewa kawai abin da ya rage yanzu, in muna da halin da za mu iya taimakawa bawan Allah nan, shi Alhaji Alfa da matarsa, uwar 'ya'yan kenan, in akwai abin da za mu iya taimaka musu da shi, mu taimaka musu da shi. Sannan kuma 'ya'yan akwai makaranta special, wannan school da za a iya sa yaran, special school da za a iya sa su, inda yaran za su je makaranta har su yi university ma, kuma a koya musu sana'a hannu wanda ba wai suna gani ba amma za su iya yin sana'an da zai iya amfane su da su da iyayensu. Wannan abin ya taɓa ni, ban ji daɗi ba. Abin ya taɓa ni, ya taɓa tun da aka kira ni aka gaya min, aka ce to ba ga shi nan tahowa gida, amma fa ga abin da likita ya ce, ga hukunci da likita ya yanke, ya ce wallahi ko an yi aikin ba abin da za su iya gani. Ni dai ba ni da abin da zan ce sai dai shi Malam Alfa da matarsa in ce musu kaddara da Allah ya ɗora musu kenan, kuma su rungumi wannan a matsayin kaddara ce daga wajen Ubangiji. Ubangiji Allah ya raya musu 'ya'yan nan. Kuma mu a matsayinmu na musulmai mu yi ƙoƙari, iyakacin ƙoƙarinmu da za mu yi domin mu taimaka wa wannan bawan Allah ya samu sana'a da zai dinga yi da zai iya taimaka wa yaran nan. Sannan kuma ina roƙon alfarma al'umma, don Allah don Annabi mu taimaka mu siya wa mutumin nan ko da a daidaita ne da zai samu ya dinga kwasan yaran nan, 'ya'ya biyar kullum a ce yana ɗau hanya. Domin lokacin da muka je asibiti da aka gwada 'ya'ya guda biyar sai aka ce guda biyun gaskiya ba abin da za a iya yi, guda uku ne za mu ci gaba da yin test. To su ukun muka ci gaba da yanzu za ku su uku ma aka kawo don wahala. In ya ce ya ɗebo yara guda biyar ɗin nan ya taho da su Kano akwai wahala. Shi yasa ya ɗebo guda uku, ainihin guda uku da likitoci suka ce sun sa rai maybe su za a iya musu aiki su gani. To su uku ma da aka sa rai ɗin su ma gashi na an ce babu, ba hali, ba yanda za a yi. So ina roƙon al'umma don Allah da Annabi mu taimaka mu siya wa bawan Allah nan ko da keke napep ne da zai samu ya dinga ɗaukan yaran nan duk inda zai je, ko in akwai abu da suke buƙata. Domin garin da suke a garin Katsina, an ce garin wannan kidnappers da bandits sun dame su. Wai abin da Malam Alfa yake ce min cewa da dare in dare yayi, wallahi sai dai bar yaran a cikin gida da shi da matarsa su je su nemi wani waje su kwana, da safe sai su dawo. Domin ko da bandit ɗin sun zo sun ga yaran a hakan, sun san ba abin da za su amfane su, sai su bar 'ya'yan ba sa taɓa su. So kullum duk dare haka suke fita su je wani waje su je su kwana, da safe su sake dawowa garin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai lokacin da muka yi magana da shi Malam Alfa, ya ce min abin da yake ƙoƙarin ya yi shine ya tashi daga garin, dan garin ma ba network. In zai mun magana a waya sai ya hau babur ya tafi wani garin da yake da network, sannan zai iya mun magana. Ko ni ina son in mai magana, To sai dai in rubuta mai wasiƙa ko wani abu, in ya tafi kwana biyu uku ya gani sai ya kira ni. Har muka yi yanke da shi cewa in ina son, ina buƙatar sa kamar nan da kwana 4, to tun yau haka zan fara ƙoƙarin tura mai da wasiƙa. Da dan ni yake ma garin su ya tafi wani waje, ko da zan kira shi, ko da zan neme shi a waya, ko ana neman mu a asibiti na gaggawa da sauransu. Ko in wani specialist ya zo Aminu Kano ana son a gan mu, sai kullum sai ya hau babur ya tafi wani garin nan ya tsaya har yamma. In yamma yayi sai ya dawo gida in ban kira shi ba. To haka muke ta communicating da ni da shi Malam Alfa ɗin. So ina roƙon 'yan uwa da al'umma musulmai, dan Allah dan Annabi, duk abin da muke da shi, duk abin da muke da shi, mu haɗa wannan bawan Allah domin ya samu ya ci gaba da kula da yaran nan, ya ba su ci, ya ba su sha, shi ma da matarsa su samu kwanciyar hankali da jin daɗi ko da ba shi da yawa. Ni dai ina suggesting in Allah ya taimaka muka samu a siya masa a daidaita, sannan kuma a bashi jari, ita ma a bata jari. Kwanaki na tambaye ki na ce wani sana'a kika iya? Kika ce mun ma sana'a me kike yi? Yauwa, aha. Wai sana'ar provision, irin sai da su shinkafa, su kuka, magi, garin masara, gyaɗa da yaji da sauransu. Ita ma za mu iya bata wannan jarin. Shi ma a samo mai sana'a. In a daidaitan ma za a siya mai, ya dinga zuwa da safe yana yin ɗaukan fasinja. In ya dawo da yamma sai ya ci gaba da kula da 'ya'yansa. Ubangiji Allah kar ya ɗora mana abin da zai fi ƙarfinmu. Ubangiji Allah kar ya ɗora mana abin da zai girgiza imaninmu. Ubangiji Allah kar ya ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya san za ka iya ne. Kuma ina mai tawakkali ga Allah cewa Allah na sane da kai. Kuma shi yasa Allah ya haɗa ka da ni. Kuma insha Allahu za mu iyakaci ƙoƙarinmu mu ga cewa mun ɗauke ku daga wannan garin, an kama muku gida, an kai ku garin da za ka iya jin daɗi ka sake da 'ya'yanka. Insha Allahu. Allah ya kawo yadda za a yi duk wannan abubuwan. At least in aka samu maka a daidaitan nan, za ka iya samu ka dinga ma yin aiki da shi. In 'ya'yanka za ka yi yawo da su a cikin adaidaitan ka ne, ka ɗauka. Ba na son magana in ce mota, a ce me yasa mota.